Su ne aka samu Salman al-Farisi, Suhaib Rumi, Mus'ab bin Umair, Abdullahi bin Zubair, suna nan da yawa wanda addini ya ƙarfafa da su. Amma ba haka kawai suka yi ba, suna yi ne suna haɗawa da neman sani, suna haɗawa da neman ilimi. To neman ilimin na abu ne wanda yake dole ne sai mun tashi. Ilimin nan guda biyu da shi mai gabatarwa a Zakir Kabiru muke magana cewa kowane ɓangare na ilimi ana buƙata. Manzara sallama ya tura Hassan bin Sabit ya je ainihin wato a kasan Farisa ya je koyi ilimi. Manzara zai ce utlubul ilma walau bisini, ka nemi ilimi ko da neman ilimin nan zai kai ka kasan Sin ne. Ba addini za ka ce koya ba Sin ba, technology ne. Yanzu ba muna magana ba, wannan abin da ke hannu muke magana da shi, ilimi ya kawo shi. Waɗannan rigunan da muke da su, ilimi ya kawo su. Duk wani abu wanda yake motsi za ka yi, ilimi ne ainihin wato shine shugaban sassa. Akan karanta mana waɗansu kisa na manzalar sallama inda ya zo zai shiga masallaci, sai ya ga shaiɗan a raɓe a masallaci. Ya ce, "Kai la'anannen nan, me kake a nan?" Ya ce, "Ina so in shiga masallaci ne ɓata mu wannan masallaci ɗin nan sallarsa." Ya ce, "To me hana ka?" Ya ce, "Ga wani nan kwance yana bacci." Ya ce, "Ha, ikon Allah, wanda ke tsaye gaban Allah yana munajati, baka ji tsoron shigan masa ba sai wanda ke kwance?" Ya ce, "Eh, me wannan na kwance ɗin nan masani ne, ina tsoron in gurɓata mai sallah, nan da nan ya farfaɗo ya gane kuma ya gyara masa sallarsa." Kaga muhimmanci. Sai malamai suka ce naumul alimi afdalu min ibadatil jahili. Bacci na masani wanda ke da sani yana kwance na bacci ibada ne, ya kuma fi ibadan wanda ba shi da sani tsakar dare gaba ɗaya na bautan Allah. To don haka ma bautan Allah yana da kyau, amma dole sai mutum ya haɗa da ainihin wato ambaton Allah, ya haɗa da ilimi. Ilimi shine ginshiki wanda babban ainihin wato matasa ya kamata su sifantu da shi. Kada ka zama matashi ka ce ai ba ka da ainihin wato kai ba ka da ilimi, amma kullum zikiri kake. Akan zikiri din ma sai ka samu ilimi, saboda zikiri mai ratsa zuciya sai in ya haɗu da fahimta naka ga Allah tabaraka. Wanda suke samun jazaba daga sun faɗi, wasunsu ba ainihin wato kalmomin ba ne, ilimi za cikin zuciya. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wannan itminanul qalbi ɗin nan da ya fito kan harshe shine yakan sa wani nan da nan yake samun tarakki. To don haka bai ingantu ba kuma bai yi daɗi ba a ce ai musulmi yana matashi bai yi karatu ba. Karatu dan lalle waɗansu mu sun yi sa'a mun tashi gida wanda muka tara ana karatu, karatu ne ya rene mu, karatu muka yi, muka sa yaran suka yi karatu. Ba dalili ba ne